Sojojin Iran sun bayyana cewa idan ƙasar Amurka da Isra'ila suka sake kai ma ƙasar Iran hari, lallai ne cewa ƙasar Iran za ta faɗaɗa hare-harenta zuwa a cikin ƙasashen Turai. An ƙiyasta cewa ƙasar Bulgaria da ƙasar Cyprus za su iya haɗuwa da wutar Iran in Amerika ta sake dawa da yaƙi sabo. Ƙasar Iran ta sha alwashin cewa za ta yanke wayoyin internet service cable da suke a ƙarƙashin Strait of Hormuz. Wayoyin intanet da suke ƙarƙashin tekun Strait of Hormuz za su iya haɗuwa da wutar Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar sake kai hari a wuraren ajiyar uranium da sinadarin haɗa nukiliya ɗin Iran. Shugaban ƙasar Amurka ya sha alwashin zai kai hari a Pickaxe Mountain, wani wuri na ƙarƙashin ƙasa da Iran ta ɓoye sinadarin uranium da missile-missile masu gudun walƙiya. Sojojin Iran sun bayyana cewa yaƙi zai iya dawowa. Sojojin Iran sun sanya kyautar dala 30,000 ga duk sojan Iran da ya kawo sojan Amerika raye ko a mace da suka yi ƙoƙarin shiga cikin ƙasar Iran. Sojojin Amurka, daga cikin ƙudurinsu na yaƙi akwai shiga cikin ƙasar Iran a karɓe iko a wasu wurare. Sojojin Iran sun bayyana cewa a shirye suke, kuma duk wani sojan Amerika da ya hauro cikin Iran zai haɗu da wutar IRGC. Yaƙi na ƙoƙarin dawowa sabo tun bayan da ƙasar Amerika da Iran suke musayar wuta a Gabas ta Tsakiya. Ali Namuri daga Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya ta baya-baya bayan da ya samu rahoton cewa ƙasar Iran za ta yi targeting ɗin jirgin saman da zai fita da shi daga ƙasar Turkiyya. Bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga jirgin shi ta ƙofar shiga, ya fita ta ƙofar emergency, ya shiga cikin motar ɗaukar abinci a airport Turkiyya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi basaja, ya fita ta bayan jirgi, ya shiga cikin jirgin military cargo a ƙasar Turkiyya bayan da yake tsammanin Iran za ta kai harin ramuwar gayya bayan kisan jagoran musuluncin ƙasar. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya bayyana cewa Rasha ba ta iya yaƙi sai da taimako daga missile masu gudun walƙiya daga ƙasar Koriya ta Arewa. Kotu a Siriya ta yanke ma tsohon ƙasar Siriya Bashar al-Assad hukuncin kisa. Ali Lamuri daga Najeriya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce duk wani yunkuri da ƙasashen Turawan Yamma suke yi na a ƙwace jirage masu dakon kayan ƙasar Iran zai haɗu da ramuwar gayya. Rasha za ta ƙwace jiragen Turawan Yamma. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ƙasashen Turawan Yamma sun fito da wani sabon ƙuduri na ƙwace jiragen ruwa masu dakon kayan ƙasar Rasha a sai da kayan. Shugaban ƙasar Rasha ya bayyana wannan a matsayin dabarar satar kayan ruwa, kuma duk wata ƙasa da ta yi ƙoƙarin taɓa kayan Rasha za ta haɗu da wuta da ramuwar gayya daga ƙasar Rasha. Ali Namuri daga Najeriya. Ƙasar Iran ta ce ba za ta buɗe mashigin Hormuz ba sai ƙasar Amerika ta saki kuɗaɗen ƙasar Iran da aka daskare a bankunan duniya, tare da tsakaita wuta da kai ƙarshen faɗan da Isra'ila da Amerika suke yi a Lebanon. Wani bincike ya bayyana cewa ƙasar Amerika za ta kai ƙarshen yaƙi da Iran idan Iran ta buɗe mashigin Hormuz. Sanata Murphy a Amurka ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amerika bai yi nasara ba a yaƙin da ya yi da Iran. Mayaƙan Houthis da Saudi Arabia sun ci gaba da musayar wuta. Ali Namuri daga Najeriya. Shugaban Siriya Muhammad Al-Shara ya ziyarci shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a fadar shugaban ƙasar Rasha da take Kremlin, Moscow. Shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Siriya Muhammad Al-Shara sun sanya hannu akan yarjejeniyar mai da sansanonin ƙasar Rasha da suke a cikin Siriya a matsayin wuri da za a ci gaba da horar da sojojin haɗaka na ƙasar Rasha da Siriya da ƙawayensu. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un yana bayar da tallafi wa Rasha. Sojojin Malaysia sun tsare wani jirgin ruwa mai dakon kaya a mashigin Malaka, mashigin na ƙasar Malaysia da yake haɗawa zuwa Red Sea zuwa ƙasar Isra'ila. Jami'ai sun bayyana cewa an tsaida jirgin ne na Isra'ila domin bincike. President of Russia Vladimir Putin say we will promptly retaliate if Western seize Russian vessel amid rising tension in the Middle East. The President of Russia Vladimir Putin announced the creation of unarmed system force, catapulting Russia military into Star Trek era.